1 na manzo Allah. Sai da ya kai ƙololuwa sannan ya samu matsayin malamin fiqhu. Yasa kalli kake samun masu da'awar hadisi a yanzu sun san fiqhu, saboda ƙaryar karatun kawai ake, hadisin ake ƙoƙarin a fahimta ba tare da an fahimci lubbin ma'anar ita ce fiqhun ba. Yasa baka ganin makarantar ɗan biɗa ana karantar da risala ko mukhtasar, barantana ba mukhtasar, duk gaba ɗayan su ka fatalin su daga na farkon su zuwa na yanzu ba mai karatun mukhtasar a cikin su. Duk wani ɗan biɗa ba isa ya karanta wannan littafin ba, saboda gayar Qur'anin da hadisin tana ciki. To ai ba a zo gurin ba ne karatun jiya da aka, ai ba za su zo gurin ba, a zo gurin ba a karanta Riyad Mukhtasar, ai ba makaranta dan biɗa kai ya karanta wato askari ma, in kuma za a iya dan Allah koyar da mutane. A mun maganar hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita kawai ake yi, sanin hadisi shine daidai kaza kaza, gaskiya ne. Dama annabi da wannan ya siffanta wasu fajiran mutane, yaquluna min qawli ne khairul bal, iya magana kenan. To da ita annabi ya siffanta wasu fajiran mutane kuma. Allah ya kare mu dai. To fa hazin ya sa Imam Malik zai ce to ba a yi ba, tare da hadisin ya inganta, annabi ya aikata, sai ce a ba a yi ba, saboda saddu zari'a da kuma wato ainihin al'ahzu bil ahadi, kawai ya bari a yaƙi tsakani da Allah. Wannan fahimta ce ta fiqhu ta sa Imam Malik ya faɗa haka. Ban sani ba ko shi ma akan kuskuren yake ko.
متفق عليه.
Buhari da Muslim suka rawaici wannan hadisi.
وعنه رضي الله عنه قال.
Shi yasa da yawa ma wasu malaman suka ce ai ba wanda zai iya yin wannan ya ce bayan an gama fitar da humusi na yaƙi, an gama raba ganimar yaƙi, abin da ya rage a ce an bashi shugaba ya raba wanda ya ga dama, kawai a kai baitul mali. Wasu suka ce ai kawai sai dai a bar wa manza a wato manza Allah da ya haka, kawai wannan hususiya ce a batta ga janabin annabi. Shi ga Imam Maliku dama ce gaskiya kawai a bar shi, kada a yi irin wannan, kada a yi irin wannan kawai.
وعنه رضي الله عنه قال.
Daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce:
قسم رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم خيبر.
Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wato fa nan an gama batun yadda za a yi yaƙi, yanzu an zo batun ganima. An zo batun ganima, shi yasa yanzu an gangaro ne. In an gama yaƙin, ga yadda ka'idar yaƙi take, ga strategy, ga yadda ake so yaƙi ya kasance, to yanzu an zo fagen ganima. Yace manzo Allah sallama fa ya raba mana ganima, ko ya raba ganima yawma Khaybara, ranar da aka yi yaƙin Khaybar.
نعم، للفرس سهمين.
Duk wanda yake ya je a doki, to doki.